رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا شريك له في ملكه، ولا شريك له في حكمه، ولا شريك له في ألوهيته، ولا شريك له في ربوبيته، ولا شريك له في أسمائه وفي صفاته. تبارك الله في علياء عزته وجل معنى فليس الوهم يهويه، فجوده واسع لا شيء يشبهه ولا شريك له، لا شك لي فيه، لا عون ينصره، لا كون يحصره، لا شيء يظهره، لا كشف يبديه، حارت جميع الورى في كنه قدرته، وليس تدرك معنى من معانيه، سبحانه وتعالى في جلالته لطفا وعزا، تعالى في تعاليه. وأشهد أن نبينا ورسولنا وسيدنا وإمامنا وعظيمنا وقائدنا وأسوتنا ومربينا ومرشدنا وموجهنا ومعلمنا وأستاذنا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها المسلمون، bayan haka abin da huɗuba ta yi bayani akan shi a dunkule, ‘yan uwa, huɗuba ta yi bayani ne akan wato dokoki na tuƙi a cikin zamantakewa. Kamar yadda kuka sani, ‘yan uwa musulmi, cewa huɗubar Juma'a kullum tana kallon abin da ya dace da al'umma cikin zamantakewar su ne, a faɗakar da su, a tunatar da su. Shi yasa kuka ga wasu lokuta mai huɗuba sai ya sanya tufahi irin na shugaban ƙasa gaba ɗaya, ko wani lokaci irin na sarki, wani lokaci irin na gubernar, wani lokaci ya sanya na maire, wani lokaci ya sanya na talaka, wani lokaci ya sanya na mai kuɗi, wani lokaci ya sanya na 'yan kasuwa, a kowane lokaci, domin saboda huɗuba faɗakarwa ne akan abin da yake zuwa yake dawowa cikin zamantakewa ta al'umma. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai kasance ba yana yi ma mutane huɗuba bisa kan abin da baya da alaƙa da su. Kullum yana musu huɗuba ne bisa kan abin da yake da alaƙa da su na zamantakewa ko wani hali da suke ciki. Shi yasa duk lokacin sallar Idi yake bayani a cikin huɗubobin shi bisa kan abin da ya shafi sallah da Idi. ‘Yan uwa musulmi, huɗuban mu a yau tana bayani ne akan abin da ya shahi dokoki na circulation bisa hanya. Huɗuba a yau ta shiga kenan ɓangaren abin da ya shahi aikin police, na musamman ma waɗanda suka keɓanta akan kula da dokokin hanya. Mu sani, ‘yan uwa musulmi, wajibi ne akan mu mu ji tsoron Allah a sirrance da bayyane, mu ji tsoron Allah a gida da daji, mu ji tsoron Allah muna bisa kan sarari ko muna akan teku, mu ji tsoron Allah ko muna ƙasa ko muna sama. Mu sani cewa addininmu na Musulunci ya zo mama da ginshiƙai masu girma, ya zo da shari'o'i masu cike da hikima, ya zo da karantarwa, wadda wannan karantarwa ilimummukan da ke cikinta, cikin ilimummukan Allah ne ya ɗebo ya aiko mamu da su domin mu ji daɗin rayuwa. Duk abin da Musulunci ya zo da shi na tsari, wallahi manuhan shi shine rayuwar ɗan adam ta yi kyau, ta yi daɗi. Duk abin da Musulunci ya hana kuma ya tsawatar, wallahi babban manufa a haka shine a inganta ma musulmi rayuwa, rayuwar shi ta zamo tsarkakka, tsabtatatta, ingantatta, tatatta, nagartatta, ta keɓanta, ta sha bamban da rayuwar wanda ba musulmi ba. Shi yasa ka gani a Musulunci in ka ji an ce kar a aikata kaza, ba wai kawai ba ne tsabar umarni da doka ne Allah ya ce kawai saboda shi Allah ne mai ƙarfi wanda yake da iko ya hana ku aikata kaza. A'a, banda kasancewar Allah yana da iko akan ya hana, to kuma akwai wani amfani da wata manufa mai muhimmanci wadda ta sa aka hana. In aka ce ka yi, akwai wani amfani da za ka samu ko a nan duniya ko a nan lahira ko a lahira, ba bisa kan banza ba ne aka ce ka yi. Saboda haka, ‘yan uwa musulmi, shari'ar Musulunci duk abin da zai amfane mu ya kama mu gyara da jin daɗin rayuwa da kwanciyar hankali ta yi umarni. Ka in ma baka san Musulunci ba, ka riƙe wannan matsayin ƙa'ida. Duk abin da kaga abu ne mai amfani, to ka rantse da Allah, ka maimaita, ka ce Allah ne ya ce a yi shi, wallahi shi ya ce a yi.
Duk abin da kaga abu ne mai cutarwa, bai da amfani, to in dai baka san addini ba, ka riƙe wannan. Duk abin da ka gano yana da cuta, yana da matsala, wallahi tallahi Allah ma bai yarda da shi ba. Saboda haka, ‘yan uwa musulmi, shari'ar musulunci tana kula da maslaha ta al'umma, tana kula da abin da zai inganta sha'anonin ɗan adam, tana hana duk abin da zai haifar da cuta, duk abin da zai zama akwai ƙetare haddi, akwai cin zarafi ko cin haƙƙin wani ko cutar da shi ko kuma haɗa shi da ƙunci ko cuta. Shari'ar musulunci ta hana ka. Ko da kana ganin kaza in na ai holewa ne, jin daɗi ne, to jin daɗin ka kai kaɗai bai zama sanadiyar ƙuntata ma wasu. Musulunci bai yarda da wannan ba, wannan iskanci. A ce dan kai ka ji daɗi ko ka yi abin da kake so ranka ya sake, sai ka yi abin da ƙarshe su wasu ƙunci za su shiga ciki. Musulunci bai yarda da wannan ba. Musulunci ya yarda ka ji daɗi, amma kan jin daɗin ka ya ƙuntata ma wasu. Musulunci ya yarda rayuwanka ta yi daɗi, amma kan wajen ƙoƙarin kai rayuwarka ta yi daɗi kamance da cewa akwai wasu 'yan adam irin ka waɗanda su ma suna buƙatar rayuwarsu ta yi daɗi. Ya kamata kula da wannan. Saboda haka, daga cikin manuhohi na shari'ar musulunci, manya-manyan manuhohi, don duk malaman da suka san manuhohin shari'a, in ka tambaye shi wace manufa ce ta sa shari'ar musulunci ta zo da dokoki da tsare-tsare, zai ce ma cikin ginshiƙan manuhohin shari'ar musulunci akwai abubuwa biyar. Manufa na farko babba, shari'ar musulunci ta zo don ta ba da kariya ga rayukan 'yan adam. Ba ta yarda da zubar da rayuka, ba ta yarda ba da duk abin da zai zamo cikin shi akwai wasa da ran ɗan adam, ko kuma akwai abin da zai kai ya zama sanadiyar salwantar da ran ɗan adam. Shari'a ba ta yarda da wannan ba. Na biyu, shari'ar musulunci ba ta yarda ba da ɓata dukiya, ko da dukiyarka ce, kuma bai ta yarda ba da taɓa dukiyar wani. Shi yasa dokokin musulunci, in ka tsaya ka lura da su, cikin su akwai ɗaukar mataki akan kakka ɓata dukiyanka kai da kanka ga abin da bai da amfani, bai da manufa, kuma sannan kan wani ya yarda ya taɓa maka dukiya. Dukiyarka dukiyarka ce. Shari'a ta ɗauki kowane irin mataki wajen ba dukiya tsaro da kariya. Abu na uku, shari'ar musulunci ta ɗauki mataki wajen ba da kariya ga hankalin ɗan adam. Kai hankalinka ba kai ke da mallakan shi ba, a'a, Allah ke da iko akan hankalinka. To ranka ma gaba ɗaya baka da iko akan shi, don inda kana da iko akan shi a musulunci sai a ce ka iya zuwa ka kashe kanka. To a musulunci fa ƙarya kake ka ce wa in na ga dama sai in kashe kaina. A'a, ƙarya kake, sai dai in ba musulmin kirki ba ne kai. Wannan ran Allah yake da tacewa akan ta, yahi ka son ka, saboda haka ya sama dokoki wanda kuma suke gyara ka. To haka ma hankalinka, Allah ya sanya dokoki, ba a yarda ba kawai ka ɓadda hankalinka. Kawai haka nan sai ka je ka sha giya hankalinka ya ɓace, ko ka sha ƙwaya, ko ka shaƙi wani abu. A ƙarya kake, in dai kai musulmin kirki ne, musulunci ya hana ka. In kuma ka ƙi hannuwa, akwai hukunci mai tsanani wanda aka tanadar ma tun a nan duniya kamin a tai lahira. Dole hankalinka ka tsare shi, ya zama kullum kana da hankali, saboda a hankalce in dai mutum yana cikin hankalin shi akwai dabbancin da ba zai yi shi ba. To shi sa shari'ar musulunci ba ta yarda ba ka yi abin da zai batar da hankalinka, kuma ta ɗauki mataki duk wani wanda zai yi abin da zai ɓata hankalin wani ko ya taɓa hankalin wani, ita ma akwai dokoki da tsare-tsare a kai. Abu na gaba, shari'ar musulunci ta ɗauki mataki wajen ba da kariya ga mutunci. Ba a yarda ba ka taɓa mutuncin wani, ba a yarda ba wani ya taɓa mutuncinka. Duk abin da yake da alaƙa da zubar da mutunci ko ɓata mutunci ko zub da kima, wannan shari'a yasa ta hana ƙazahi, ta ce wanda ya ma wani ƙazahi za a mai bulala ƙazahi. Ta ɗauki matakai akan hukumce-hukumcen zina da hukumce-hukumcen kalle-kallen banza da hukumce duka wannan dokoki ne da tsari. ‘Yan uwa musulmi, duka waɗannan matakan da shari'ar musulunci ta ɗauka kuma da ta zo da dokokinta masu tarin yawa, duka babban manufa don a ba da kariya ga waɗannan abubuwan ne. A ba su kariya game da su lalace, a ba da kariya game da a samu matsala ko tawaya ɓangarensu, saboda musulunci yana kwaɗayin al'umma ta kasance al'umma mai zaman lahiya wadda take cike da natsuwa da kwanciyar hankali. ‘Yan uwa musulmi, abin da yake yawaita a cikin wato al'ummanmu da cikin zamantakewarmu a cikin wannan gari namu na Maraɗi a keɓance da kuma sauran jihohinmu na Nijar gaba ɗaya, ana yawan samun karo da kwamtsawa, ana yawan samun hatsarurruka na motoci. Wannan mai mota ya taho, wannan ya taho, sun kwamtsa.
Mai moto ya zo, wannan ya zo, sun game. Mai a daidaita ya zo ya sha kwana, wani ya ɓallo da gudu, sun haɗi. Ana yawan samun wato hatsarurruka na motoci da abubuwan hawa, waɗanda wannan hatsarurrukan da kuma rashin kiyayewa yana zama sanadiyar tafiyar da rayuwar da yawa daga cikin al'umma. Wallahi wasu wannan hatsarurrukan da rashin tunanin da rashin kiyaye tsarurruka ya zama sanadiyar hallaka al'umma masu yawa. Mutum nawa ka tarwatsa mashi fami saboda shugaban famin gaba ɗaya ka buge shi ya mutu? Ka hallakar da famin, ka tarwatsa famin, ka hana su daidaito, ka hana su zaman lahiya, sanadiyar ka kai kaɗai. Mutum nawa kai sanadiyar, mata nawa kai sanadiyar maida su jawaru saboda ka kashe mijin? Ka zo da gangancinka da kuma rashin hankalinka da rashin kiyaye dokokinka, ka kwamce wani mutum, shi kuma mai gida ne, ƙarƙashin shi akwai mace huɗu ko mace uku ko mace ɗaya, yana kula da yara 10 ko yara kaza. Kenan kai ka sanya hannu wajen kawo matsala cikin zamantakewar al'umma, da yawaita marayu cikin al'umma, da yawaita jawaru cikin al'umma. Akwai hannunka a wajen mai da mutane masakai da guragu saboda rashin hankalinka, saboda ƙin bin dokanka, saboda taurin kanka a matsayinka na musulmi. Kana zama sanadiyar da yawa su rasa ƙahuwa, da yawa su rasa hannuwa, wani ya rasa ido, wasu su rasa gabansu, wani ya rasa lahiyan shi, wani kuma gaba ɗaya rayuwar take kubcewa. Waɗannan duka sanadiyar gangancin wasu daga cikin matasanmu da kuma wasu ma wanda ba ma matashin ba. Dattijo za ka ganin wai ba shi ba kiyaye dokokin tahiya akan hanya. ‘Yan uwa musulmi, mu musulmi ne, mu sani cewa yin watsi da waɗannan tsare-tsaren da wannan dokokin, wanda in mutum ya tsaya ya aji hankali ya lura da su, sai ya ga cikinsa akwai ba da kariya ga jinanan mutane, akwai ba da kariya ga al'umma, akwai kamawa wajen tabbatar da zaman lahiya da kuma rage hatsurra. Hatsurra Allah yake kaddara su, amma kuma wannan bai zama hujja ta mutum ya zamanto shi zai ɗora ganganci yana ɗora bisa kan Allah. Allah Ubangiji ya faɗi a cikin littafin shi mai tsarki, ya ce wa ibadur rahmanin ladhina yamshuna alal ardi hauna. Yana yaban wasu mutane, ya ce su bayan mai rahama su ne wanda suke tahiya bisa ban ƙasa cikin natsuwa. Tahiyarsu ba irin tahiya ba ce ta kafirai, tahiyarsu a bisa ban ƙasa ba irin tahiya ba ce ta wanda babu musulunci tare da su. Su cikin tahiyarsu akwai natsuwa. Haka Allah ta'ala ya faɗi a suratul Isra. Allah ya ce wala tamshi fil ardi maraha, kar ka ɗora tahiya bisa ban ƙasa kana taƙama, kana nuna isa. Tahiya irin ta mai nuna isa, tahiya irin ta mai girman kai, tahiya irin ta mai taurin kai, irin ta wanda ba ya ji ba ya gani, babu doka wanda yake tsarewa. Sai Allah ya ce innaka lan takhriqal arda. Kai fa duk yanda kake da girman kai, kake jin kanka sama, baka iya taka ƙasa ta huje. In kuma ka isa gwada, a ce saboda tsananin girman kanka kai in ka taka ƙasa kurmewa take, kai ba za ka iya ba. Walan tablugal jibala tula, duk yanda kake daga hanci kana ganin kowa ƙasanka, ba ka iya kaiwa tsawon duci. Allah ta'ala ya ƙara faɗi a cikin Alƙur'ani, ya ce waqasud fi mashika, ka tsakaita. Uqsud ma'ana shine ka tsakaita a wajen tahiyya, ka ta zama tsaka tsakiya, ba tahiya ba irin ta sawani, irin ta agwagwa, sannan kuma ba tahiya ba irin ta waɗanda ba su da hankali. Musulunci bai yarda ba musulmi yana tahiya tahiya wadda za a rena shi, a'a. Sannan kuma ba a yarda ba ka yi tahiya irin ta wadda za a lissafa ka waɗanda suke da wato taɓuwar hankali. Cewa aka yi ka tsakaita, saboda mahi alherin al'amurra su ne tsaka-tsakiya. ‘Yan uwa musulmi, yana daga cikin abin da ke da ban mamaki, musulmi ya zo yana ganganci da abin hawa ko moto ko mota ko a daidaita sau, amma idan ka yi mai magana ko ka tunatar da shi game da irin hatsurran da ke ƙalƙashin wannan gangancin da yake yi da rashin bin dokoki da yake yi, sai ya ce maka yau ai dukkan komi da ƙaddaran Allah yake gudana, ba abin da zai faruwa sai abin da Allah ya ƙaddara. In ma ɗalibi ne mai alaƙa da karatu, sai ya ja ma aya, qul lan yusibana illa ma kataballahu lana. Ya ce ka ce masu ai ba abin da zai same mu sai abin da Allah ya rubuta mu. Kaga wannan gaskiya ne.
Duk abin da ya samu, Allah ya tsara shi, ya rubuta shi, ko an yi ganganci ko ba a yi ganganci ba. Amma sai dai waɗannan ayoyin da hadisan da suka zo suka faɗi haka ba su taɓa ba da dama ba akan wani ya yi ganganci ko ya yi sakaci. Ka ci gaba da sauraron malamai a wa'azi, za ka gane rishin ganewa ne. Domin wannan lalle ayoyin da ya ja ayoyi ne na gaskiya, kuma maganar da suke gaskiya ne, amma sai dai ita gaskiya ce ya karkata ta zuwa ga ƙarya. Dama akwai lokacin da mutum zai faɗi magana ta gaskiya, amma shi dai ba gaskiya yake nihi ba. Ali ibn Abi Talib, haka Khawarij suka taɓa ja mai aya, suka ce inal hukumu illa lillah wa man lam yahkum bima anzalallah, suka jawo ayoyi. Ali ibn Abi Talib ya ce kalimatu haqqin uridu biha batil, ya ce wannan kalma ce ta gaskiya, amma dai ƙarya kuke nihi da ita ku. Abinda kuka faɗi kalmar gaskiya ne, sai dai ku abinda kuke nihi ƙarya ne, domin aya ba haka nan ta ce ba. To haka nan kai ma aya Alƙur'ani da ta ce Allah ya tsara komi, ya rubuta komi, kuma ba a ce ba kawai ka zo ka yi kwanci. In haka nan ne, in dai ka faɗi wannan magana, to ka je ka yi kwance, ka daina neman abinci. Ai shi ma Allah ya rubuta. Me yasa ake ganin ka kana kai kawo kasuwa, ka bi tabin hanyoyi, kana bige-bige, kana ƙoƙarin nema, kuma ka san da Allah ya rubuta? Ashe ƙarya ce kake abin da ka faɗi. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, addinin Musulunci addini ne mai tsari, addini ne mai umartan ma'abutan shi da bin dokoki, duk dokokin da za su kawo zaman lafiya kuma ba za su saba ma Allah ba, cikin su babu saba ma Allah, to bin su dole ne ga musulmin kirki. Musulunci yana mamu umarni game da duk abin da zai amfane mu, yana hana mu duk abin da zai cutar da mu. Kuma imani da kaddara baya cikin dalilan da suke sanya mutum ya je ya aikata ganganci ko kuma ya haihar ma mutane banna da wato hatsarurruka. ‘Yan uwa musulmi, a nan cikin wannan huɗuba na ambata wasu ababe guda 10, ba wai su kenan ba, a ala sabilil misal, misali ne na ba da da su, waɗanda kiyaye waɗannan ababen yana taimakawa wajen ba da gudunmuwa cikin al'umma akan sauƙaƙa hatsarurruka na hanya. Kuma ƙin kiyaye su yana cikin sa hannu dumu-dumu a wajen ɓanna da take gudana cikin al'umma wajen hatsarurruka na abubuwan hawa. ‘Yan uwa musulmi, duk musulmin da ya yi ƙoƙarin kiyaye waɗannan ababen, duk da ba su kenan ba kamar yadda na ambata, amma dai mahi yawa su ne suke zama sanadiyar wannan matsalolin. Na ambata guda 10 wanda zan ambato su yanzu a gurguje. Duk musulmin da zai kokarta kiyaye su lokacin da yake cikin mota, ko yake akan moto, ko yake bisa kan abun hawa, to insha Allahu wannan musulmin ya ba da gudunmuwa cikin jama'ar shi wajen kiyaye hatsarurruka na abubuwan hawa. Duk wanda bai damu ba da ya kiyaye wannan, baya cikin lissafin shi, yana yin abin da ya ga dama, to duk wanda aka kashe a cikin hatsarurrukan da ake, ko ba kai ka buge shi ba, wallahi kai kana cikin masu ba da gudunmuwa wajen wa'annan hatsarurrukan na buge mutane da kashe mutane. Sau da yawa duk wanda ke tuƙi ya sani, wani lokaci wani mutum ne zai zo ya yi ganganci sai ya tahiyan shi, sai na bayan shi Allah ya sa su za su bugawa. Yanzu su za a bari da shari'a, su za a bari da bincike. Saboda mi? Saboda shi mugun wanda ya gangancin ya yi sanadiyar bugawa ya ware, domin shi Allah bai sa ya buga ba, amma dai wallahi saboda shi ne aka yi wannan bugawa. Kaga shi ba a tambaye shi, kuma ko tsayawa ya a doka ba za a bincike shi ba ko, saboda shi bai buga ba kuma ba a buge shi ba, amma dai kai kai wani abu wanda ya sanadiyar wannan bugawai. Inda ka kiyaye ba kai ba da ba a buga ba, to wallahi in ba a bincike ka ba a nan duniya, wallahi a lahira sai an bincike ka. In kana ganin ka sha a nan duniya, kai ka zo ka haɗa wasu mutane biyu suka kabara, ka bar su da shaƙar juna, ka bar su da zage-zage, ka bar su da doguwar shari'a ko, wallahi kai zaka ga doguwar shari'a a gaba. Abu na farko, ‘yan uwa musulmi, shine kiyaye doka, plak-plak waɗanda ake sanyawa bisa hanya. Wani irin musulmi ne kai ka zo kana ganin an rubuta, tabbas ka san ana nihin in an zo nan stop ake yi, tsayawa ake, sai ka ƙi tsayawa? Akan banza wohi kawai aka yi wannan, aka kashe kuɗi aka gyara, har falakakin ma da aka ɗora ba kuɗi aka kashe ba. Me yasa za ka zo kana kallo kuma ka sani kuma ka fahimta, amma kawai ka yi kunnan uwar shagu da shi ka ce kawai tsayawa mizani? Kai kana ganin yanzu idan ka tahi, ai kamar ka ɗauki makami ne ka nihi mutum da gangan, kana son ka huje mai tumbi. Ka zo ga su tabka ki tsayawa, sannan ka zo jan wuta ta kama, saboda kai ma halinka jan hali ne, kawai sai ka wuce. Jan wuta ta kama, Kawai sai ka wuce, kuma ka san da cewa wannan jan wutar tana nihin ka tsaya ka dakata. Kuma tsaya wannan, babu wata jan wuta da take kamawa ta yi minti 10, ko akwai? Babu wata jan wuta da take kama ta yi minti 20. To wallahi duk mutumin da bai damu da wannan tsare-tsaren ba na cewa nan wurin ba a gare, nan wurin ba a tsayawa, nan wurin tsayawa ake, nan ba a wuce 50, nan ba, kai ka ɗauki wannan zancen banza ka ɗauke shi, to ai kai ne kake akan zancen banza. Kuma wallahi duk matsalolin da suke faruwa na zamantakewa, wallahi akwai hannunka ciki. Ko ka gane ko ka Allah sa ka gane, akwai hannunka. Abu na biyu, ‘yan uwa musulmi, abu na biyu, duk mutumin da baya kiyayewa wajen gaugawa da moto ko mota, shi kawai zai ɓalla da gudu ba abin da ya dame shi. To gaugawa, duk wanda ya koyi ƙa'idojin tuƙi ya san da cewa akwai wato ƙa'ida wadda ba a wuce ta a wajen gudu cikin gari. To wannan ƙa'ida ka keta ta, ka ɗora ganin ta ba komi ba, ka sanya hannu. Duk takamar da kake da cikar takardu ko asiran su gare ka, wallahi aikin banza kake. Ƙuntata ma musulmi ko cutar da shi, balle har abin da zai sanadiyar salwantar da ran shi, wallahi wannan ba abu ba ne mai wasa. Allah ta'ala saboda ran mutum guda ya ce yana iya kifar da wato sama da ƙasa gaba ɗaya. A kan ran mutum guda musulmi, Allah yana iya kifar da ƙasa da sama gaba ɗaya. Kai kuma kan matsayinka na musulmi, wai ba ma ran mutum guda ba, rayukan mutane ne duk ba su dame ka ba. In dai jiha ta wuce kaina, to ta faɗa kan kowa. Kai ba musulmin kirki ba ne. In ka zo ka ɓallo da gudu, ka shigo rugumuci, in ka wuce sun jima ba su kabara ba gaba ɗayansu. Kai wani irin mutum ne? To wuce iyaka wajen gudu, duk mai yin haka yana ba da gudunmuwa wajen kawo matsala cikin al'umma. Duk wanda ke ƙoƙarin daidaita tahiyar shi, wallahi yana ba da gudunmuwa ta inda ya sani ko bai sani ba wajen taimaka ma al'umma a zaman lahiyansu da kuma kwanciyar hankalinsu. Sannan ba gudu ba ne kaɗai matsala, tahiya sannu-sannu shi ma matsala ne. Ai gudu lokacin da ake bisa hanya ana tahiya da mota ko moto, wani sai ya tabka da gudu ya wuce iyaka, bai daidai ba. Wani kuma sai ya ɗora tahiya kamar shi ne jikan agwagi, ya ɗora tahiya sannu-sannu, ƙarshe sai ya haɗa gosulo a bayan shi. Wannan shi ma kuskure ne. Dole ka zama mai hankali, tsakaitawa. Shi yasa ayar Qur'ani da ta karantar da tsarin tahiya sai ta ce ka tsakaita, kar ka wuce iyaka, kar ka ja da baya ƙwarai. In ka ja da baya ƙwarai kana tahiya sannu sannu kamar tsutsa, yanzu gosulo za ka haɗa a bayan ka, shi ma yana iya zama sanadiyar kuntata ma wasu da cutar da wasu da kai har mutuwa ana iya yi. Dan wasu a bayan ka wallahi mara lahiya ne suka ɗauko. Abu na uku, ‘yan uwa musulmi, shine tahiya saɓanin hanya. Musulmi mai hankali ba yin haka, na sani, sai dai kawai a bisa larura ko wani dalili mai ƙarfi. Tahiya saɓanin hanya shine kawai ka ƙibin damanka kawai sai ka zo kotan hagun ka. Kuma abin mamaki sai ga wani mutum ya zo saɓanin hanya kuma ya kwaɗo da gudu, wallahi ba bisa kan hannun shi yake ba, amma kuma a guje. Kaga wannan wallahi dabbanci ne wanda astaghfirullah bai ma kai ba sai an zo an ce ma musulmi wai gyara, wannan ba daidai ba ne. Amma muna da matsala ne a cikin zamantakewar mu, babu daga kafa, babu alfarma. Shi kuma gaba ɗaya tuƙi alfarma ne. Kamata ya a ce ko kai kake akan daidai, kaga ɗan uwanka ya riga ya sako hanya, to ka ɗan saurara mashi. Amma zahin kai sai ga mutum wai yana takama da gaskiya, wai yana ƙoƙarin banke mutum, rai wanda yake ƙoƙarin taka, wai mai takama shi, wai nike da gaskiya, aikin banza, aikin wushi. Don Allah, me amfanin gaskiyarka kafa wani ta kire saboda gaskiyarka? Menene amfanin gaskiyarka wani ya rasa ran shi saboda gaskiyarka? Me amfanin gaskiyarka wani ya rasa gaban shi saboda gaskiyanka? Me amfanin gaskiyanka ka murje ma wani motar shi mai tsada, ka bige mai abin hawan shi, kuma watakila ba lalle ba ne ya zama yana shirye akan gyaran shi? Me amfanin gaskiyarka kana matsayin musulmi? To da yawa duk wanda yake yawo ƙasashe, yake huta wasu ƙasashe, sai ya ga cewa wallahi ƙasashe da yawa sun ɗara mu alharma wajen tuƙi. A sauran ƙasashe za ka ga tsoho ko tsohuwa ko yaro ko saurayi, in dai ƙasa kake za ka ƙetare kwalta, wallahi gaba ɗaya masu tahiya kowa zai ba da haɗin kai a tsaya. Kuma in aka tsaya har ma kana shakkun ka taho, sai su ce ma wuce wuce. Za ga tsoho yana tahiya dikis dikis, duka kowa zai yi haƙuri sai ya tsallaka. Amma yanzu wani a bisa kan tuƙi ya ma yi ma alharma, wata larura ce ta sa za ka tsaya tsayawa ta bazata, To wani in kaji yana zagi, yana ƙurmo bala'i, kuma ya taho ya bige ka, wai shi kai akan gaskiya. Shi kuma gaba ɗaya inda akwai alhorma da sauƙaƙa ma juna da ɗaga ma juna ƙafa, wallahi duka abubuwan suna da sauƙi. Abu na huɗu, ‘yan uwa musulmi, shine tsayuwa akan hanya. Kawai haka nan sai ga wani mutum kamar dai shi ne aka yi hanya saboda shi, sai ya zo da mota, kuma mota babban mota, sai ya kace hanya. Gashi ya yi tsaye akan hanya, kuma ka gan shi yana ta labarai, ko zai sai awara, ko zai sai dussa, ko zai sai wani abu. Wai gashi yana, kuma wallahi ya sani bisa kan hanya ya zo. Babu abin da ya dame shi da ko mutum dubu nawa ke bayan shi su shiga matsala da takura. Wai musulmi ne a haka. Wallahi wannan musulmi baya yin haka. Musulmi baya cutar da wani da gangan. In kaga musulmi ya cutar da wani, to ba da gangan ba ne. Ana samun haka, amma da gangan dai ka sani akwai kuntatawa kai, wannan kana zama abin mamaki. Ɗan uwa musulmi, abu na biyar shine wato tsayuwa wadda take ta kuskure. Tsayuwa ta kuskure a bayan wasu motoci, ka zo kawai an aje wata mota, kai ma sai ka zo ka aje taka. Shine abin da ake ce ma malgare. Ka zo ka aje taka, aje wadda ka tabbatar da cewa in ya tashi fita ba ka tare mai hanya hita. To kai wani irin mutum ne? Wani irin hankali ne gare ka? Shi wannan lokacin da ka zo ka tar da wata mota, kamata ya ka kaddara a cikin tunaninka zai fito kahin ka in wani wuri za ka shiga, zai buƙaci hita kamun kai ka hita. Ka yi tsari yanda in ya zo insha Allahu zai samu hanya hita. Don haka wajen tsayi da motoci, wannan su lokuta muna saba wa ƙa'idojin tsayawa. Daga cikin abu na shidda, ‘yan uwa musulmi, shine ganganci da wasa da abubuwan hawa. Wannan kuma yana faruwa yawanci ga matasanmu lokuta na farin ciki. Wai murna ake ta ɗaurin aure. Ango nawa aka murje makafa wajen murnar ɗaurin aure? Amarya nawa aka sababta wajen murna? Wallahi akwai wanda muka samu labarin sun ma rasa ransu. Wai murna ce. Don Allah, in murna ta jawo bala'i, kai kai murna irin ta dabbobi kenan. Irin ta dabbobi ce. Ita ma dabba in ta ji daɗi tana iya faɗa cikin wuta ma. Sai ya zama kai mutum ne mai hankali, amma wai murna ce kake an ɗaura aure, ko murna ce kake wane ya ci zaɓe a siyasa, ko kuma murna ne kake ɗan balo ya tulla cikin raga, ko murna ne kake wai ka zo da abun hawa kai ganganci irin yanda ɗan giya in ya sha giya za yayi, kai ma da hankalinka haka nan kake yi. To wannan ganganci, tuƙi na ganganci lokuta na murna da lokutan sabgogi da munasaba, wannan yana cikin abin da yake haifar da kunci da yawan hatsurra a cikin al'umma. Abu na bakwai, ‘yan uwa musulmi, a gurguje, shine shagaltuwa da waya. Ina mamakin mai tuƙin da ke waya. Wannan kuma abin mamaki har da manyan mutane, za a ga mutum da girman shi kuma da hankalin shi, wallahi in aka ce ma zai yi sai kai mamaki. Amma yana tuka al'umma cikin mota, wai an kira shi, wai kuma sai ya ɗaga. Ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfi. Allah bai sa ma wani mutum zuciya biyu ba, ko tunani biyu, ko hankali biyu. Kai wani irin musulmi ne? Wani irin tunani gare ka? Kamata in kai musulmin kirki ne mai hankali, mai son ya kiyaye, in aka kira ka kana cikin tuƙi, in bisa moto kake ko a mota, ka tsaya, ka samu wuri ka tsaya sannan kai. In kuma babu buƙatar sai ka ɗaga waya, to ka sanya ta mada abiyan mana, ka kashe ta ko ka sanya ta mada abiyan. Dole ne wallahi kuskure na minti 3 yana iya haifar da mutuwa mai tarin yawa. Kuskure na minti 3, kai minti 3 ya yawa, na segondo 3. Wallahi segondo 3 a tuƙi ya isa a je lahira. Saboda haka wannan dokokin da mutum yake renawa yana ganin su ba komi ba, shi ma in bai kiyaye ba ya sa hannu wajen haifar da matsaloli cikin zamantakewa al'umma. Saboda haka ‘yan uwa, wato yi ɗaga waya lokacin tuƙi abin da ya ban tausayi. Kaga mutum da mota ya kwaso iyalin shi gaba ɗaya, da matan shi da ɗiyan shi da kowa duka gidan ne gaba ɗaya, ba a bar ma magaji ba wanda zai mai gurbin. Amma kuma ka same shi wai mota tana tahiya a guje kuma yana ta waya. Eh wallahi haladu yana nan kaza kaza. Haka za ka same shi ya ɗaga waya. Wani ma akan moto, matar shi a baya, ɗiyan shi dama guda uku ne, bi mace gaba, ɗaya daga tsakiya. Ita kuma waya ya ɗauke ta ya maka faɗa shi wani irin abu haka, wai dole sai ya yi magana. Wannan irin hauka ne, rashin hankali. Ya kamata ‘yan uwa musulmi wallahi mu kiyaye irin waɗannan ababan domin Allah ya kiyaye mu. Abu na takwas, ‘yan uwa musulmi, shine ƙoƙarin dubule ta ɓangaren dama.
Duk wanda yake ƙoƙarin ya yi dubule ta ɓangaren dama, shi ma wannan yana cikin waɗanda suke sa hannu wajen kawo hatsarurruka cikin al'umma. ‘Yan uwa musulmi, abu na tara shine wato rashin sanya alamomi na hasken mota lokacin da kake son ka shiga kwana, ka ƙi sanya kiliyanton a ɓangaren dama ko a ɓangaren hagu. Da gangan kawai ka ƙi sanyawa. Haka in mancewa kai baka sanya ba, to kamata ka shiga kwana, kamata ka ɗan je gaba, in ka tuno, in ka je gaba, ɗan dawo wannan da za ka yi, wallahi ya yi alheri gare ka akan ka shiga kai tsaye ka gota wani ko ka karya wani ko ka kashe wani. Wannan kuma ƴan uwanmu ƴan adaidaita sahu su suka fi cutar da mu a wannan ɓangaren. Ƴan uwanmu ƴan adaidaita sahu su yi haƙuri, duk da na sha yin magana a kansu. Ɗan adaidaita sahu ne wato ba ji ba gani, akan 20 sai ya kashe wani tsoho. Akan dala 20, kuma 20 kin ma da babu tabbas, ya ga alamun samunta. Kawai kai tsaye sai ga ya malgwaye. Akwai kakan wasu bayan ka, in ya mutu ka tarwatsa famin. Ya kamata ka san da wannan. ‘Yan uwa musulmi, abu na 10 wanda shine na ƙarshe cikin ababen da na ambata a nan shine tahiya cikin dare ba tare da wuta ba. Kai, ya kamata gwamnati ta kunna wuta domin tulla masu tahiya ba wuta cikin dare. Yaushe za ka ɗora tahiya cikin dare babu wuta ga abin hawanka? Wallahi tallahi wannan yana da hatsarin gaske. Ya faru gare ni, kuma duk wanda yake tahiya akan hanya irin haka yana faruwa. Sai wani ya zo ya buɗi biyawa da kai saboda baka ganin shi. Ya ne za a ka gane shi? Kuma abin da ke da ban mamaki a nan cikin Maraɗi, wani mutum mai hankali uban wasu zai hau moto ba wuta cikin dare, kuma ka ga ya sheƙa da gudu, masha Allah. Ba abin da ya dame shi, wai shi yake lahiya launi. Wallahi ba a ganin ka. Don Allah ka tambayi direbobi ka ji. In dai baka da wuta, wallahi ba a ganin ka cikin dare. Irin wannan kamata in hukuma ta kama su ta masa tsatsauran hukunci. Ba su cancanci rangwame ba, saboda ba su san muhimmancin ransu ba, ba su san muhimmancin ran sauran al'umma ba. Tahiya ba wuta. To shi kuma wanda ke daban al'ajabi na biyu shine mai tahiya da mota amma da wuta ɗaya, mota da ido guda. Shi ma wannan ya kashe mutane da yawa kuma yana cikin kashewa. An san cewa Allah yana iya kawo jarabawa, kana cikin tahiya ne sai wuta guda ta tsaya. To kamata ya ka tsaya nan sai an gyara ta, in dai aiki na hankali zami. In dai da gaske muna son mu kawo kwanciyar hankali cikin al'ummanmu, in dai da gaske yana ƙona mamu rai yawan hatsarurrukan da suke faruwa cikin al'ummanmu. Wallahi duk mutumin da ke tahiya, mota ce gare ka babba, amma ido ɗaya ke da wuta, ɗayan baya da. Wallahi in mutum ya zo tsammani yake moto ne, sai maka mu'amala irin ta moto ko a da ta sau, ya ɗan kauce haka sai ya ji durum. Wani kawai sai ya ji ana marrabuka bai tantance ba. Shi dai ya ga hasken ido ɗaya, ashe kawai shi dalilin wannan hasken ne zai je lahira. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, ya kamata mu zamo al'umma musulmi da gaske, masu tsari a cikin zamantakewa, masu kiyayewa akan duk abin da zai zama sanadiyar kawo zaman lahiya da kwanciyar hankali a cikin al'ummarmu. Idan muka yi haka sai Allah ya kama mu, rayuwarmu ta yi daɗi, hatsurra su zama ‘yan kaɗan a cikinmu. Muna fatan Allah ta'ala ya taimake mu da gyara. Muna roƙon Allah ta'ala duk abin da ba mu iyawa ya iya mu shi. Allah ta'ala ya gafarta ma ‘yan uwanmu waɗanda suka riga mu mutuwa. Muna roƙon Allah dukkanin musulmin da Allah ya karɓi ransu a ƙarƙashin hatsarurruka ne ko kuma wato a ƙarƙashin rashin lahiya ko kuma wani sanadiyyar na daban, Allah ta'ala ya kai rahama da gafara a cikin kaburburansu da rahama shi. Muna roƙon Allah ta'ala ya tabbatar da alkhairi da zaman lahiya da kwanciyar hankali a cikin jihar mu ta Maraɗi da ƙasar mu ta Nijar baki ɗaya da sauran ƙasashe na musulmi. Muna roƙon Allah ta'ala duk abin da zai zama alkhairi ga al'umma, Allah ya kama mu shi a cikin ƙasar mu ta Nijar. Duk abin da zai zama sharri da fitina da matsala, Allah ya janye mu shi, ya mamu maganin shi. Duk wanda zai zama sanadiyar ɗaukaka da ci gaba ga al'ummar mu, Allah ya kama mu shi, ya ɗaukaka shi, ya kawo shi kusa kusa. Duk wanda zai zama sanadiyar kunci da matsala, Allah ya janye shi, ya nisantar da shi, ya mamu maganin shi. Wala haula wala quwwata illa billah. Mu tsaye da sallah.